Ta. Jimirin aiki sai Boxer, Boxer Super.
Injin oil.
Boxer Super.
Injin oil.
Boxer Super. Mai juye karkabar Boxer shine mai mai inganci.
Boxer Super injin oil.
Shi ke wanke cikin inji ya cire datti ya feso shi.
Boxer Super injin oil.
Birni ƙauye in ka duba duk yanzu ana ta yayin shi.
Boxer Super injin oil.
Motoci, babura, keke NAPEP, kowa ma ya gano shi.
Boxer Super injin oil.
Baya sa injina hayaki, an gane irin nagartar shi.
Boxer Super injin oil.
Kuma mayin bai tsinkewa, haka zai tsofe da kaurin shi.
Boxer Super injin oil.
Masu motoci, Boxer Super.
Sai Boxer. Injin oil.
Keke NAPEP, Boxer Super.
Sai Boxer. Injin oil.
Indiyan babur, Boxer Super.
Sai Boxer. Injin oil.
Inji na ruwa, injin bayi, inji na nika, Boxer Super.
Sai Boxer. Injin oil. Sai Boxer. Injin oil.
Shi ne mai mai inganci, mai sa laushin inji, mai sa ƙarfin inji, yanayin zafi ko yanayin sanyi, Boxer Super.
Sai Boxer. Injin oil. Sai Boxer. Injin oil. Sai Boxer.
Ipcon Global Resource, kamfanin da ya kirkiro Boxer.
Boxer Super injin oil.
Zakin mai gwanin sha'awa, ba dai ƙarfi ba gun aiki.
Boxer Super injin oil.
SON ta yaba mana shi, ta tantance shi lashe.
Boxer Super injin oil.
Man kafta shaidi man Boxer, wallahi yana da inganci.
Boxer Super injin oil.
Mai inji dai na kokonto, ka saye shi ka dinga juyanka.
Boxer Super injin oil.
Ga 1 lita da 4 lita, ka saya daidai da karfinka.
Boxer Super injin oil.
25 ma akwai lita, muna da diram diram duka.
Boxer Super injin oil.
Wanke inji, ƙarfin inji, laushin inji, Baya hayaki.
Sai Boxer. Injin oil. Sai Boxer.
Boxer Super engine oil, Boxer Super engine oil.
We thank muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikonsa da yadda shi da ƙaddartawa shi ya ƙaddarci haɗuwanmu a daidai wannan lokaci. Yau muna 5 ga wata, 5 ko 6, muna 5 ga watan Septemba, shekarar miladiya 2022, domin taya waɗannan ɗalibai murna ƙare training na kwamfuta, wanda a cikinsu akwai waɗanda sun kai training na introduction tare da design a haɗe, wasu kuma daga cikinsu sun yi a rarrabe. A muna roƙon Allah abun da ya tattara mu wurin nan ya sanya alkhairi cikin shi, su kuma waɗanda sun kai wannan karatu Allah ta'ala ya sa su amfana da abun da sun ka koya. A taƙaice, ajandodinmu na yau guda takwas ne. Na farko, buɗewa da addu'a. Na biyu, gabatar da baƙinmu. Na uku, jawabin maraba da baƙi. Na huɗu, bayani a taƙaice game da wadda program ɗin ya, wato wadda karatun ya faru na kwamfuta. Na biyar shine gabatar da lecture daga guest speaker namu. Sai na shidda, raba certificates da kyaututtuka. Na bakwai, sanarwar wato program da za a buɗe na gaba. Sai na ƙarshe shine closing remark ko kuma wato bayani na rufewa. Abu na farko, za mu fara da opening du'a, wato buɗewa da addu'a, wanda za mu kirawo a liman Malam Usama Umar Aleru domin ya gabatar da addu'a buɗewa. Malam Usama, bismillah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم وعلى آل محمد وسلم، كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, ka taimake mu da taimakonka. Ya Allah, ka ba mu sa'a a cikin dukkan al'amuranmu. Ya Allah, alheran da ke cikin wannan taro, ya Allah, ka sada mu da su. Akasin haka kuma, Allah, ka nisantar da mu da shi daga gare shi.
اللهم اغفر لي ولوالدينا وارحمهما كما ربياني صغيرا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Malam Usama Umar, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Abu na gaba shine gabatar da baƙinmu. Kamar wadda muke gani, zan fara da hannun dama. Muna tare da chairman kuma pioneer kuma founder na Youth Entrepreneurs ko Young Entrepreneurs, shine wato Malam Kabiru Hussaini Akarami, muna ma maraba da zuwa. A gefen shi kuma shine liman wanda ya gabatar da addu'a, Malam Usama Umar Aleru, muna ma barka da zuwa. A gefen shi muna tare da director kuma founder na Mai Biredi TV, shine Malam Abdulmalik Mai Burodi, muna ma barka da zuwa, ko in ce comrade. A kusa da shi kuma har yau shi ma director ne na Albayan TV kuma daraktan wannan mu'assasa, shine injiniya Nafi'u Lawal, muna ma barka da zuwa. Ko da yake ɗan gida ne, duk mu ya kama barka da zuwa. A kusa da shi muna tare da guest speaker namu kuma lecturer a jami'ar tarayya da ke Gusau, shine muna ce mai Ibnu Taimiyya, wato ya haɗa biyu kenan, ga addini ga kuma boko. Shine Malam Bello Usman Sani, akaramakallah, muna ma barka da zuwa. A kusa da shi kuma babban graphic designer ne wanda yake sananne, ana yawan kiran shi da Matashi, kuma matashin dai ne. Shi ne Malam Manir Muhammad Matashi, muna ma barka da zuwa. Sai na ƙarshe kuma na farko kuma babban, wato babban ɗan kasuwa, babban shugaba, shine Malam Abdulsamad Abdulkadir, akaramakallah, muna ma barka da zuwa. Ya yi tattaki tun daga ƙasar waje zuwa Najeriya don ɗaya ta wato ya halarci wannan taro. Allah ya saka da alkhairi. A sauran kuma ɗalibai, akwai ɗalibai da ke ciki, na ga waɗanda suke graduating da kuma waɗanda suna kusa ga su ƙari, duka muna ma kowa barka da zuwa, 'yan jarida da sauransu. Allah ta'ala ya saka ma kowa da alkhairi. Abu na gaba shine jawabin maraba da baƙi, wanda babban baƙonmu Malam Abdulsamad Abdulkadir zai yi. Akaramakallahu, bismillah.
الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai muna gode ma Allah da ya nuna mana wannan rana mai albarka, ya kuma kawo mu wannan guri mai albarka domin halartar wannan taro mai albarka wanda yake na yaye ɗalibai ne, ina ga kashi na uku kenan ko na wannan mu'assasa ta Albayan. Wa karo na shida, masha Allah, wannan shine karo na shida na fara wannan program, kuma muna fatan Allah ya sanya alkhairi. Kamar yadda aka ce ma baƙi barka da zuwa, muna ma baƙi na kusa da nesa, kowa da kowa barka da zuwa. Kuma muna fatan Allah ya mai da kowa gida lafiya, kuma yadda aka fara wannan taro lafiya, Allah ya sa a tashi lafiya, kuma Allah ya sanya alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Ga bakin babban baƙonmu Malam Abdulsamad Abdulkadir, Allah ya saka da alkhairi. Abu na gaba shine jawabi a taƙaice daga daraktan wannan organization ɗin, wanda a cikin jawabin shi za mu ji a taƙaice wadda program ɗin ya wato ya kasance, sannan kuma a ciki zai ba mu wata irin bushara na wani tsari da ita wannan wato foundation ta Albayan ta shirya na ba da ilimi na kwamfuta ga mata 50. Duka dai in ya taso za mu ji waɗannan busharori. Akaramakallahu, bismillah.
Taimiyya, wanda kuma shine shugaban wato kula da yaɗa ilimin kwamfuta na ita wannan kamfani namu. Akwai Mai Biredi TV wanda muna tare da shi, ga liman nan ya sha tabarau, Da kuma Malam Kabiru Hussaini Akarami, shugaban Zamfara Young Entrepreneur, da na hannun hagu na Honorable Manir Matashi. Malam ya mance bai sa honorable ba, ai honorable ne. Ga kuma Comrade Ustaz Abdulsamad Abdulkadir, babban ɗan kasuwa. Da ku 'yan uwa ɗalibai, abokanan aiki duka, ina muku kowa barka da zuwa wannan wuri. A gurguje, kan abin da ya shahi wannan program ɗin namu, kamar yadda aka sani, mun yi wato program da suna wata ɗaya da sati ɗaya, sannan mun ka sake yin wani wata ɗaya da sati ɗaya. Idan kuka lissafa zai ba da wata 10 kenan. A cikin waɗannan sati 10, afwan, a cikin waɗannan sati 10 ɗin mun koyi abubuwa da dama tare da su. Daga farko mun koyi introduction to computer, shine yadda za ka iya sarrafa kwamfuta ka iya amfani da ita. Na biyu kuma mun koyi Microsoft Office. Cikin Microsoft Office mun koyar da MS Word da kuma Excel. Su MS Word za ta koya ma yadda za ka iya ma'amalantar kwamfuta wurin rubutu da abin da ya kama da wannan. Excel kuma lissahi da kuma data analysis. Bugu da ƙari mun koyi graphic designing da kuma networking duka a cikin waɗannan sati 10 ɗin. Bayan su, ko kuma in ce kafin waɗannan, akwai waɗanda mun ka koyar waɗanda su ma za mu karrama su da certificate, duk da kasancewa wasunsu ba su samu isuwa ba, kasancewa mun faɗi wato taron cikin ɗan ƙaramin lokaci. Akwai waɗanda mun ka koya ma wasu abubuwan da ba su kai haka ba, kamar irin waɗanda mun kai ma wata ɗaya, wasu ma mun yi musu sati 5 da dai sauransu. Sannan abun da ya shahi ita wannan santar tamu, kamar yadda bayani zai biyo daga baya, mun buɗa ta ne domin yaɗa ilimomin abun da suka shahi wato na'ura mai ƙwaƙwalwa tare da wasu abu da suka shahi ta, misali kamar irin printing da muke yi da kuma YouTube channel da muke da shi da cafe, duka-duka dai a cikin wannan santar. Kuma insha Allahu, kama yadda za ku gani, ko kuma in ce kamar yadda yake, za ku ga wato za mu zo da shirye-shirye daban-daban masu muhimmanci waɗanda za su ƙara mana, wato waɗanda za su taimaka mana wurin yaɗa ilimin kwamfuta a wannan jiha tamu. Sannan abu na gaba shine wato akwai shirin da muka yi akan ita wannan santa ɗin domin taimaka ma 'yan uwa mata kan koyar da su sana'a ta zamani. Shine za mu buɗe wani shiri, ko kuma in ce daga yau mun buɗe wani shiri na koya ma mata kwamfuta, aƙalla mata 50, kuma wannan koyon kyauta ne. Iyaka kawai akwai fom da za a siye naira 300 kacal, kuma wannan fom ɗin ana samun shi ta wannan santar. Insha Allahu za mu gabatar da lambobin da za a ambata waɗanda za a iya kira domin neman wannan fom ɗin. Amma dai santar mu tana nan bakin masallacin Idi, daura da GT Bank, shago mai namba na 16. Na'am. To wannan dai shine akan abin da ya shahi shi wannan training ɗin. Za mu yi kwana 5 dai muna sai da wannan form ɗin. Cikin kwana 5 ɗin, bayan mun gama sai da su, cikin sati mai zuwa za mu buɗe wannan program ɗin, kuma insha Allahu za mu yi wata guda muna koyar da wannan kwamfutar. Wannan shine bayani na a dunkule. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Jawabi kenan game da yanayin kasancewar wannan training na tsawon wata 1 da wata 2 da wata 2 da sati 2 da aka gabatar zuwa ga ɗalibai. Mun ji a taƙaice an koyar da Introduction to Computer, Microsoft Word da Excel da kuma graphic design. Sannan kuma ga wani wato tagomashi da ita wannan foundation ta shirya na za ta koyar da mutum 50 kyauta kwamfuta, mata 50 kwamfuta kyauta, wanda za a fitar da fom tun daga yau har zuwa kwana 5 masu zuwa. Bayan nan kuma za a rufe domin sati mai zuwa a fara a program kamar wadda an ka saba. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Sai guest speaker namu, wato wanda zai gabatar da lecture a cikin wannan taro ko wannan zama namu, shine Alsheikh Ibn Taymiyyah kuma Comrade Dr. Malam Bello Usman Sani. Allah ya saka. Akaramakallahu, bismillah.
نبينا وحبيب قلوبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Bayan haka, muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta bikin yaye ɗalibai da aka gabatar ƙarƙashin wannan kamfani mai tarin albarka mai suna Albayan Computer Training Center, wanda alal haƙiƙa wannan cibiya ce da ya isa a jinjina mata, kuma a mata fatan alheri, kuma a mata addu'o'i masu tarin yawa a ƙarƙashin ƙoƙarin da take yi na wajen ilmantarwa, wayar da kai da kuma ƙoƙarin ci da matasa gaba a rayuwarsu ta yau da kullum. Alal haƙiƙa aiki na wannan cibiya aiki ne na society, na mujtama'a, wanda ya kamata a ce an ƙarfafi wannan tafiya da addu'o'i da fatan alheri, hadda ma abin da za a ƙara musu na guziri in ya samu, na kuɗi da sauransu. To ya kamata a ce an taimaka ma wannan tafiyar ta kowane fuska. A gurguje, kasantuwar darakta na wannan tafiyar ya nemi in gabatar da muƙala ko lakca a taƙaice ga abin da ya shafi training ɗin da aka yi ma wa'annan ɗalibai. To ba zan tsawaita ba, kasantuwar time constraint, babu lokaci mai tsawo, za mu taƙaita matuƙar taƙaita. Illa taken lakcan da za mu gabatar shine: ya za ka moru da ilimin da ka amfana da shi bayan baka certificate? Ya za ka moru da ilimin da ka amfanu da shi a ƙarƙashin wannan center ta Albayan bayan an gabatar ma da certificate? Alal haƙiƙa, ɗalibai masu albarka, ku sani cewa shi yanzu ilimi ya tashi daga duniyan ƙawa ya koma duniya na aiki. Kowa zai iya cewa yana da karatu. Matsalan in Turanci ne, mutum ya zo ya ta zubawa. Masalan idan theory ne, a zo a ta zubawa. Amma abin da ya fi amfani shine a ga abu ƙasa, shine implementation. Ya zan ka yi implementing ɗin abin nan da kai acquired, ya zan an gan shi ƙasa, an gan shi a dahir. Shi yasa a ƙasashen da suka ci gaba, ina magana da wani abokina wanda yana Germany, yake ce min ga irin Germany ba su yadda su ba ma professor takardan professorship ba, dole sai ya aiwatar da wani innovating, ya gabatar da wani sabon technology wanda a duk duniya ba a san wannan abun ba. Ba sa ba ma professor takarda na professorship, dole sai in professor ɗin nan ya zo da wani sabon al'amari a cikin field ɗin shi, a cikin ɓangaren da yake yin ya yi karatu a wannan ɓangaren. Wanda har nake jan shi da wasa nake cewa, ai ku banza kuke sha, ku da kuka je waje karatu. Yake cewa to lallai ba irin Germany ba, wanda Germany dole dole sai ka an ga abu ƙasa, ka aiwatar da wani practical aspect ƙasa, sannan za a iya baka takarda na shaidan ka zan wani abu a wannan duniyar na ilimi. Don haka ashe kenan kun ga, ya ku ɗalibai masu albarka, cewa lallai ba ƙawa ba ne a baka certificate wannan a ce ga ta an miƙa maka, ba abin ƙawa ba ne. It's a great challenge for you. Yana ƙalubale ne mai girma a ɗau certificate a baka. Saboda me? Saboda daga sanda aka ka je interview aka ce, "Ok, mun ga kayi graphic design," ko mun ga ok kayi networking, ok, ko mun ga kayi web design technology, sai a ce, "To ga system, muna son kai mana designing ɗin abu kaza." Daga sanda ka kasa yin wannan abun, ka ba ma kanka kunya. It's a total disgrace gare ka a ce ga ka da certificate, Gashi ka nuna ka iya, amma a ce ga kwamfuta nan wajen da ba a, an ce daman ba a menene, ba a ƙaryar kokawa ko inda yawwa. To yawwa, to wannan Hausa ita ce. Don haka an baka system an ce how to ka yi, akwai ƙalubale gare ka a ce baka iya abin da ka karɓi certificate gare shi. Don haka shawara ta a gare ku shine, darakta cikin gabatarwarsa ya yi bayanin cewa an koyar da ku introduction to computer, ma'ana gabatarwa, ilimi na farko-farko a cikin kwamfuta. Wannan ɓangare dole ka yi jajirce wajen ganin cewa ka zan ɗan birni a ɓangaren kwamfuta ta hanyar na farko ku iya kunna ta. Akwai system da za ka iya zuwa kamfani, za ka ga ba irin normal system ba ne wa'annan da kake dealing da su, amma kuma su ma sunansu kwamfuta. Ana iya testa ka tun daga shi ka riƙa certificate, a ce kunna mana system ɗin nan, shine kawai interview maybe da za a ma. To idan daga cikin abin da zai taimake ka shine duk abin da baka sani ba ga abin da aka ce yi, to kakka ji nauyi na cewa a'a, gaskiya ba da irin system ɗin nan na yi dealing ba. Ok? In ka yi karambani na cewa tun daga certificate bari kawai in je anyhow in kunna ta, da ka je za ka musu ɓarna, za su ce dakata, je waje, shi kenan an gama da larurarka. Don haka daga cikin abin da ya kamata ka kula, ko da system ɗin ba irin taka ba ne, to akwai wani symbol wanda cikin introduction to computer ya kamata a ce ka san shi. Symbol ɗin yana nan wanda kowa ya san shi, maybe babu allo ko wanda za to bai yiwuwa a rubutu haka. Kowa dai ya san symbol na on and off na computer ko? Idan kun duba za ku ga misali, akan misali za ku ga circle ne tsakiyar shi an ja ciki, wanda wannan shi ne yake nuna cewa me wajen da ake kunnawa ko kashe kwamfuta. Kuma symbol ne wanda duk duniya da shi ake amfani da shi. In America ka je, in ina ka je, symbol ɗin nan ga kowane device shi ake duba a kunna kwamfuta. To kamata ya yi ka natsu ka dudduba. Na sha yi ma wasu interview ɗin nan, akwai wata system da nake da ita wanda kan ba normal yanda kowace system take da wajen kunnawa ba ne. Na sha in ba ma wasu in ce su kunna min. So in ka duba carefully da ka ga wajen nan za ka danna. Sannan daga cikin introduction na kwamfuta da ka yi, ya kamata ka zan wayayye na yanda za ka san ya yanayin nature na kwamfuta yake. Kwamfuta tana wani abu wanda ake ce ma booting idan ka kunna ta. So ba ta buƙatar rushing. Wajen interview aka ce kunna kwamfutan nan, yi mana aiki. Aka ga ba ta gama booting ba kuma ka ci gaba da typing, to tun nan ka faɗi. Matsayin ka introduction na kwamfuta, kamata a ce ka ƙware wajen sanin nature na kwamfuta, yanda take gudanar da rayuwarta. Bature ya koyi halittan ɗan adam ne. Daman duk abin da Bature ya yi yana kwaikwayon halittar Ubangiji ne. Nan ne yake tunani, ya critical thinking a ciki, shi ma sai ya zo da nashi abu. So ɗan adam idan ya tashi bacci, bayan da za a yau mutum ya tashi bacci ya ce ya ruga da gudu, ko kuma ya tashi bacci kawai ya fara wanki. Dole sai ya yi me? Sai ya yi miƙa, sai ya ɗau lokaci, wanda shine booting da kwamfuta take yi. So dole ne a taƙaice ka san cewa nature na kwamfuta ya yake matsayin ka introduction na kwamfuta. Abu na gaba, darakta ya yi bayanin cewa kun yi Microsoft Word, wanda Microsoft Word manhaja ne na rubutu da kuma tsara rubutu da fitar da shi ya zan in hard cover, in hard copy. So yana da kyau matsayin kayi wannan ɓangare na ko ka koyi yanda za a yi rubutu. To shawaran da zan baku shine kada ka tsayar da iliminka hakanan ka gama ka anshi certificate ka wuce. Kamata ya yi yanzu Ka yi ƙoƙari na farko ka ga ka fara rubuta wasu rubutun da aƙalla sun kai feji 100. Kada ka sa kasala. Rubutun nan, sanda kake rubuta fejin nan, ka yi niyan za ka rubuta feji 100, kana yi kana ƙara ƙwarewa. Sannan shi kwamfuta abin da yake buƙatan try and error, karambani. Yana kwamfuta bai son ka ce abin da aka tsai da kai nan nan za ka tsaya. Ana son ka dinga karambani, ka yi try and error. Da ka je inda ka laƙe, sai ka kira darakta: "Malam, na zo yin kaza, na taɓa waje kaza, ta yi kaza." Sai ce, "Ok, yi kaza, ka yi kaza, ka gyara kaza." Daga nan ka samu ilimi, ka ci daga kanka gaba. Duk wani training da za a yi na kwamfuta, kwamfuta ta wuce gaban a ce an koyar da kai komai. Kai ne za ka yi developing ɗin kanka. Haka ina ba ku shawara ga abin da ya shafi manhaja na rubutu, Microsoft Word da aka koya muku, mutum ya yi ƙoƙarin karambanin rubutu, kamar ka sa ma ranka zan rubuta feji 100. Sannan fejin nan ka yi ƙoƙarin, ok, zan yi ƙoƙari abin da aka koya min, an koya min yadda zan saka ainihin font style, to bari in caccanza in gani. Ok, an koya min size style, bari in gani. Sannan an koya min yadda zan yi inserting ɗin table, bari in ga yadda zan yi, da sauransu. Sai abu na gaba wanda darakta ya ce an koya muku shine abin da ya shafi graphics. Wanda duniyar graphics gashi alhamdulillah duk ƙwararru ne a wajen. Duka waɗanda suke nan wajen ƙwararru ne ga abin da ya shafi graphics. Graphics yana daga wani ɓangare na kwamfuta wanda ana cin abinci sosai. Ana samun, bari in yi amfani da kalmar darakta, ana samun na farau-farau. Ɓangare ne wanda in ka ƙware, to lallai za ka iya samun abinci, za ka iya ɗaukan ma ainihin abubuwan rayuwarka ta hanyar ka iya yin invitation card. Invitation card abu ne wanda ba a cewa an bar ɗaurin aure, kullum ana ɗaurin aure. So abin da nake ba ku shawara ɗalibai shine gidanku in za a yi biki, yi ƙoƙari ka yi designing. Watakila akwai yayarka da za a aurenta nan da shekara 2. Tun yanzu ka ta yin designing na invitation card ɗinta. Kawai plan ɗinka, gidanku yanzu za ka ɗauke musu matsala na invitation. Sun san ka yi training, su ga amfanin training ɗinka. So sai ka ta yi duk inda ka yi, kana iya ka ta yin searching ga Google. In ka ga wani kalan invitation, sai ka ce bari in yi irinta. In kai try bai yi ba, sai ka zo wajen Malam Nafi'u, sai ka ce, "Don Allah ina son in yi kaza, na kasa yi." Da ya koya ma shi kenan ka riƙe. Don haka ina ba ku shawara ga abin da ya shafi designing na graphics, ku yi ƙoƙari ku yi making ɗin shi into practice. Wannan a gurguje dai a taƙaice, idan kuka fahimci duk bayanai na, ina ce muku kada ku zauna da hannu sake akan cewa mun karɓi certificate shi kenan. A dole ka yi ƙoƙarin developing ɗin kanka ta hanyar research, ta hanyar yi da kuma ƙoƙarin jajircewa. Abu na ƙarshe shine abin da darakta ya yi bayani na cewa wannan cibiya tana da wani yunƙuri na gabatar da wasu programs kamar haka. Kuma programs ɗin nan an ce za a ɗauki aƙalla mata guda 50, sannan za a koyar da su kyauta, fom ɗaya za su siya. Wannan abin a zo a gani ne da wannan cibiya ta yi, kuma wanda haƙƙi ne gare mu duka mu sa ta cikin addu'a. Domin daga cikin 'yan uwantaka na musulunci, in kuka duba tafiyan nan gashi ta harkar zamani ne, amma duk addini mafi yawa za ku ga addini ya yi dominating ciki. So kuma ga harkar addini, daga cikin abin da yake sa a ci gaba shine in ka ga ɗan uwanka ya ɗauko wani abin ci gaba wanda zai ƙarar da mujtama'a, society, ka riƙa masa a cimma gashi. Kada ka koma kana ganin zai ci gaba ko kuma zai wuce ka. Shi ɗaukaka Allah ke ba da shi. Ƙoƙarin mutum da himmar shi da ƙwazon shi bai iya. So yana da kyau ga irin wannan himma da Malam Nafi'u ya ɗauko na koyar da wannan ilimi mai tsada kyauta, wanda mun je kudu mun gani ba su iya haka. Ba su iya haka. Abu ɗan kaɗan sai ka ga 70,000. Ekiti da na je sabis, abu ɗan kaɗan sai ka ga sun ce sai 150,000. 'Yan uwanta ta kuma bayar, ba sai ta fito waje ba.
Haka wannan abu ne mai muhimmanci. Cikin courses ɗin da ya yi, wanda shine abu na ƙarshe da zan tsaya a kai, shine ya ce za a yi ainihin abin da ya shafi introduction to computer, wanda bayanin shi ya gabata, babu maimai. Akwai graphics, wanda shi ma bayanin shi ya gabata, ba sai mun yi maimai ba. Sannan akwai web design and development, wanda shine baƙon darasi da zai shigo da shi, kuma darasi mai tsada kuma mai muhimmanci. Harkar web design ya shafi harka na intanet, wanda intanet ita ce ake cewa duniya a tafin hannunka. Harkar intanet ita ce kana ɗakinka za ka iya samun ransom, kana iya samun kuɗi masu yawa kana kwance a gadonka ta hanyar intanet. Wanda idan mutum ya samu wannan ilimi na web design, ma'ana yadda za ka iya tsara feji na ainihin intanet. Misali, in ba ku misali, N-Power, sai a ce in kana son apply, ka je website ɗinsu, ko in ka danna wannan sunan da za ka danna, ana ce mai domain name. In ka danna, shi ne yake representing ɗin IP address wanda zai linking ɗinka zuwa ga website ɗinsu. To website ɗin nan za ka ga akwai home, akwai about, akwai maybe register, akwai kaza. To wannan designing ɗin da aka yi, to ta hanyar ilimin web design ne mutum zai iya sani ya zai yi designing ɗin irin wannan. Misali, makaranta ana son a yi apply online, a yi register online, ta hanyar wannan design ɗin ne za ka iya yi. Sannan design ɗin yanzu an samu ci gaba. Da ana yin code, wanda shine hypertext markup language, HTML. Amma yanzu an samu ci gaba, ana yin CMD, ana yin wannan content management system, wanda cikin lokaci za ka iya yin development ɗin website, ka yi ainihin hosting ɗin shi, ko kuma ana yin amfani da Blogger duka a yi designing. Haka wannan course ne mai muhimmanci. Mafi yawa ƙaranci in kai web design, ƙaranci sai ka sai da shi ƙaranci 120,000. Ƙaranci kenan. Duk yanda za ka duba ka yi sauƙi, sai ka sai da shi 120,000. Sannan ilimi ne wanda in ka fahimce shi za ka iya yin shi within 2 hours ko 1 hours ko less than that, sannan ka samu wannan kuɗin. To kun ga abu ne wanda kuma ba a bai watsu ba sosai. To yana da kyau in za a yi program ɗin nan, ku da kuka yi introduction da sauran wannan computer application, to yana da kyau ku dawo mashi. Sai na gaba akwai Android apps, wanda shi ma ɗin sabon abu ne wanda ba a yi ba da, kuma yana da amfani. Android app, mafi yawan matasanmu yanzu, abin takaici, sun mai da wayoyinsu wajen chatting kawai. A yi chatting, a ɓata lokaci, ka kasa ma yin karatu, ka koma gaba ɗaya ka zan lazy. So ga mai wayo ya kamata ka dinga amfani da wayoyinka wajen neman kuɗi da wajen yaɗa abubuwa masu kyau da kuma yin abin da ya kamata. Yanzu irin technology ɗin nan na Android apps da za a koya ma, shi ne za ka iya samu, duk da yana da faɗi sosai, amma yana da kashe-kashe. Kashin da nake tsammanin shi za a koya muku shine na ɓangaren yadda za ka yi amfani da applications na wayanka wajen nemo kuɗi. Yanzu in ba ku misali guda, ga mai wayo zai iya yin amfani da wayarsa ya dinga siyan abubuwa online, wanda ake ce ma online business. Kana iya yin rijista da Alibaba ko AliExpress, wanda daga cikin abin da zan ɗan baku encouragement ga wannan ɓangaren shine da wayarka kana kwance za ka buɗa kawai, in kana da data za ka shiga website ɗinsu ka yi rijista. In ka yi rijista, abin da suke so kawai za ka dinga siyayya. Kana yin siyayya suna baka star, wanda kana iya siyan. Kamfanin na ɗan China ne, kuma abin da zai baka mamaki, ɗan China ɗin nan talaka ne sosai. Kawai da talauci ya mai yawa, ya ga to bai yiwuwa ya zauna haka, ba ma field ɗin shi ba ne kwamfuta, sai ya dinga zuwa training ɗin nan irin haka. Ya zo nan a mai wulaƙanci, wani duk ya ɗauke. Haka da ya samu skill ɗin, sai ya yi ƙoƙarin irin center haka.
Daga nan sai ya fara gayyato ƙwararru, yana kiransu su zo a yi tafiyar tare. Daga nan har ya fara investing. Yanzu a kamfanin Alibaba ya zama kamfani kusan na ɗaya ko na biyu ko na uku, bai wuce na biyar a duniya, wanda yana ƙasan China ne. So kamfani ne wanda idan ka yi rijista kana siyan abu, kana iya siyan ring, zobe, kuma za a ma oda. Bai ƙoƙarin Allah ya ƙara jajirtar da shi kuma ya ƙara mana irinsu. Sauran 'yan midiya irin Mai Biredi ban taɓa ganin shi ba sai yau. Kusan ga sauran 'yan midiya gaba ɗaya, muna roƙon Allah ya saka musu da alheri da ƙoƙarin da suke ta yi wajen yaɗa al'amura masu amfani ga al'umma. To muna roƙon Allah ya sa a yi amfani da abin da aka ɗan saurara. Assalamu alaikum
wa rahmatullahi wa barakatu. A lalle wannan lecture kam zan ce shamila kenan. A ko can gidanta ne ta zo. Na ɗai lecturer ne na kwamfuta kuma department ɗin abin da ya shafi a networking da internet kuma a jami'a ta tarayya. To kaga ai an haɗo gidan. To kuma dai gidan cike yake da manya-manyan editors, manya-manyan computer literates waɗanda kusan nan gaba ɗaya high table members ɗinmu kowane inda za ka bibice shi za ka ce. A daidai lokacin da yake gabatar da lecture tai, mun tarbi zuwar baƙi kamar haka: Ibrahima Photos, kai da jin Photos ka san akwai magana kwamfuta ciki. Muna ma maraba da zuwa, Honorable. Haka mun ga zuwan manyan baƙi daga Yazid Ɗan Fulani Foundation, akwai Honorable Alkasim Aliyu da kuma Honorable Abdulkarim Suleiman. Muna maku barka da zuwa. Na san suna tare da saƙo mai girma mai ɗimbin yawa a tare da su, wanda insha Allahu cikin ajandodinmu muna da contribution daga high table members da za mu nema daga gare su. Dukkan wannan dai a ƙarƙashin Albayan Training Center muke gabatar da wannan domin wato murnar kammala training na kwamfuta da ɗalibai suka yi. Abu na gaba, ko in ce abun da yake gaba cikin ajanda ɗinmu, shine distribution of awards and certificates. Ina ga kamin nan kamar contributions ya kamata su biyo baya ko? Akramakallahu. Za mu yi amfani da wannan dama kamin ba da certificates domin mu kira neman contributions daga high table members ɗinmu. Za mu fara da wakilan Yazid Ɗan Fulani Foundation. Zan yi amfani da wannan dama in kira Honorable Alkasim Aliyu domin mu ji saƙon da yake ɗauke da shi. Na'am, Honorable, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, mai iko akan kowa da komi, da ya nuna min na halarci wannan zama mai ɗimbin albarka. Lokacin da na samu labarin zuwa, kusan in ce ya zo min yau, yau da safen nan na samu labarin invitation na gayyata. To, saboda sanin muhimmancin abun, shi yasa akwai wurare da dama da zan je, amma na ɗaga waya na yi magana da shi kwamishina, kuma ya ba da damar cewa a zo, kuma ya ba da damar kada a zo a tafi haka nan, duk da cewa an zo lokaci ƙalilan babu time, ya kamata a gabatar da wasu abubuwa. Abu na farko da ni ji daɗi a kai shine program ɗin nan da an ka yi na koyar da kwamfuta ga matasa kyauta. Tabbas waɗanda sun ka yi wannan abun ya kamata a jinjina musu. Tsakani da Allah, ko a siyasa wanda ma ka neman mutane don wata manufa ya yi irin wannan, ya kamata a jinjina mai. To balle ba siyasa ba, ba komi ba, kawai soyayya ce ta al'umma, yana son al'umma Su san ciwon kansu, matasa su dogara da kansu, ya ɓullo da wannan hanyar. To ya kamata gaskiya a jinjina mai. A madadin Kwamishina Yazid Shehu Ɗan Fulani, muna miƙa jinjinan mu gare shi. Abu na biyu, kamar yadda ina zanne na ji an yi maganganu akan forms da an ka hiddan na koya ma mata 50 kwamfuta. Za a koya musu kwamfuta kyauta, amma dai forms ne kawai za su cike, shi ne za su siye. To a madadin Yazid Shehu Ɗan Fulani, mun ɗauki nauyin duk forms inda za a siye guda 50. Insha Allahu mu za mu siye su, mu za mu ba da kuɗinsu. Abu na uku, an yi magana akan cewa ya kamata a san suwa za a zaƙulu domin ba su wannan tallafin. To lallai an kawo wurin. Insha Allahu zaƙulo matan da za a yi ma wannan koyarwar, za mu ɗauki nauyin kawo mutanen da za a koya mawa, sannan kuma za mu ɗauki nauyin forms ɗinsu da za su siye, shi ma ba sai sun siye ba insha Allahu. Abu na ƙarshe kuma, insha Allahu za mu ziyarci program ɗin. In Allah ya sa kwamishina na gari, shi ma zai shigo ya ga yadda aka program ɗin. Kuma insha Allahu waƙa an ka ce bakin mai ita ta yi daɗi, za ku je daga bakin shi. Amma dai a madadin shi yanzu insha Allahu forms ɗin idan an hidda a muna magana, za mu ba da kuɗinsu, a kira waɗanda za a ba forms ɗin, ba sai sun siye ba, a ba su form ɗin kyauta. A taƙaice, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muka ji daga bakin Honorable Alkasim Aliyu a madadin Yazid Dan Fulani Foundation. Allah ya saka da alkhairi. Mun ji forms na waɗanda ko da yake kamar wadda ya ambata, waƙa bakin mai ita ta hi daɗi. Shi shugaban ita wannan tahiya, Malam Nafi'u Albayan, wanda yake shine founder na Albayan Training Center, za mu ji daga bakin shi. Sai dai lokacin da yake gabatar da wannan, mun na kula da halartar manya-manya daga cikin baƙi. Akwai Annur, muna ce mai father of internet, muna ma maraba da zuwa. Akwai shugabanmu gaba ɗai, shugaban editors sannan graphic designers na Zamfara gaba ɗai, shi ne Malam Aminu ko Honorable Aminu Social, muna ma barka da zuwa. A gida ya cika kam, ga editors kuma ga shugabansu ya taho. To haka kuma tare da shi akwai shugaban Esplasha Foundation, shi ne Ayuba Esplasha Studio. Honorable, muna ma maraba da zuwa. Zan miƙa abun magana a taƙaice ɗan cikin saƙon 5 zuwa ga shi shugaban wannan tahiya domin ya iyar da ko ya cikasa wani bayani da ya so ya iyar ɗazu, insha Allah. Bismillah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayanin dama dangane da shirin da mun ka kirkiro da shi sabo, wato shirin shine kamar yadda bayani ya gabata, za a koyar da mata 50 kwamfuta kyauta. Kuma makasudin wannan shirin shine kasancewan matan nan na garin nan kusan an baro su baya ta ɓangaren sana'o'i, musamman sana'o'in zamani. Kuma ita kwamfuta tana da wani sirri. Sirrin ta shine za ka iya wato yin amfani da ita a matsayin sana'a ko da kana wata sana'a. Misali, macen da take gidan miji tana sanwa, tana iya ansa wata kwangila ta yi ta, sanwa ba za ta hana ta yin wannan aikin ba in dai da kwamfuta ne. Hakan ya samu ka ga ya dace a ce mun shigar da mata cikin wannan duniyar ta ilimin kwamfuta. Abu na gaba shine Honorable Alkasim, muna godiya bisa ga jawabin shi da kuma ɗauke nauyin fom ɗin da muka sa. Da yake shi fom ɗin dama mun ce za mu ba da shi akan ₦300 kacal. 300 dama in kun kula ga yadda abun da ya shafi program na kwamfuta ba wani abu ba ne. To Honorable Alkasim, wanda ya wakilci tafiyar Yazid Shehu Dan Fulani ko kuma Honorable Yazid Shehu Dan Fulani, sun ɗauke nauyin wannan fom ɗin. Allah ya saka musu da alheri. Kuma fom yana nan ready yanzu haka, ga yana hannun abokin aiki na. Kuma yanzu insha Allah za mu gabatar mai da duk iya adadin fom ɗin da ya kaso. Sai dai mun ce gaskiya ba za mu ba da fom ɗin ba gaba ɗaya kamar yadda sun ka ɗauke nauyin su, saboda akwai waɗanda mun ka sanar kuma za su zo su karɓi fom. To idan mun ka ba su su gaba ɗaya, waɗannan in sun ka zo ba mu da wanda za mu ba su. Sannan kuma mata 50 ne duka muke buƙata. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Jawabi kenan na godiya zuwa ga Yazid Foundation wanda Honorable Alkasim Aliyu ya gabatar. Allah ya saka da mafificin alheri. A har yau dai muna cikin contributions daga high table members. Ina ga to wuri har yanzu ya cika. To ina ga mutum biyu ko uku ko. To. To wuri dai cike yake, amma an ce gaba ɗaya idan ga shugaba to shi kenan la fatawa malikun fil Madina. Saboda lokaci zan yi amfani da wannan dama in kirawo Honorable Aminu Social a matsayin shi na shugaban graphic designers na Zamfara State domin ya tofa albarkacin bakin shi. Daga nan sai mu je ga raba certificates.
Wa ba'd. Yan uwana, manya-manyan baƙi da shugabannin wannan wuri, ina maku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Abu na farko da zan yi shine ina neman afuwa bisa ga a matsayina na wanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan baƙi, ban samu halarta cikin lokaci ba. So gafara da nake nema, an fara ba tare da ni ba. So na san akwai abubuwa da dama waɗanda ban san yadda aka gudanar da su ba. So amma dai ala kulli halin, shi al'amari in za ka yi don Allah ba sai ka yi gaban jama'a ba. Na sani wannan wuri yana buƙatar taimako da gudunmuwa ta ire-irenmu, wanda alhamdulillah mun san irin gudunmuwar da muka bayar akan a wannan wuri, musamman ko kasancewar shugaban wannan wuri muna kallon shi a matsayin ɗalibi gare mu. Ita kanta wannan ba ƙaramar gudunmuwa ba ce muka bayar. Amma dai alhamdulillah zan yi amfani da wannan dama, kasancewar na zo latti ban san yadda tsare-tsaren suke tafiya ba. Insha Allahu ta'ala, gwargwado abinda mun kai ƙarfi za mu taimaka ma wannan santa, ba don komai ba, don a taimaki ƙannenmu, ɗayanmu, don a samu ci gaba. So insha Allahu ta'ala za mu yi ƙoƙari za mu zauna da su domin mu diba mu ga me suka buƙata kuma me muka iya taimaka musu da shi. Masha Allah, alhamdulillah. Kuma sai abu na biyu, da Allah ina ɗan neman alfarma. Yanzu ɗiyata ba ta da lafiya wallahi, tana asibiti, zan je sai in duba ta. So da Allah ina neman afuwa, sai a yi haƙuri. Insha Allahu dai kamar yadda ni alƙawali za mu zauna daga baya mu ji me muka iya taimakawa da shi, kuma in Allah ya so yadda za mu taimaka gwargwadon ƙarfinmu.
Ban designers na Zamfara State. Saboda dai lokaci, ina ga za mu je zuwa ga ajanda ta gaba. Zan yi amfani da wannan dama, ita ce ajandar raba certificates. Saboda lokaci, za a ba mutum huɗu daga cikin waɗannan ɗalibai certificates.
Ta. Jimirin aiki sai Boxer, Boxer Super.
Injin oil.
Boxer Super.
Injin oil.
Boxer Super. Mai juye karkabar Boxer shine mai mai inganci.
Boxer Super injin oil.
Shi ke wanke cikin inji ya cire datti ya feso shi.
Boxer Super injin oil.
Birni ƙauye in ka duba duk yanzu ana ta yayin shi.
Boxer Super injin oil.
Motoci, babura, keke napep, kowa ma ya gano shi.
Boxer Super injin oil.
Baya sa injina hayaki, an gane irin nagartar shi.
Boxer Super injin oil.
Kuma mayin bai tsinkewa, haka zai tsofe da kaurin shi.
Boxer Super injin oil.
Masu motoci, Boxer Super.
Sai Boxer. Injin oil.
Keke napep, Boxer Super.
Sai Boxer. Injin oil.
Indiyan babur, Boxer Super.
Sai Boxer. Injin oil.
Inji na ruwa, injin bayi, inji na nika, Boxer Super.
Sai Boxer. Injin oil. Sai Boxer. Injin oil.
Shi ne mai mai inganci, mai sa laushin inji, mai sa ƙarfin inji, yanayin zafi ko yanayin sanyi, Boxer Super.
Sai Boxer. Injin oil. Sai Boxer. Injin oil. Sai Boxer.
Ipcon Global Resource, kamfanin da ya kirkiro Boxer.
Boxer Super injin oil.
Zakin mai gwanin sha'awa ba dai.
Aiki.
Bagza Super Engine Oil.
SON ta yaba mana shi, ta tantance shi lashe.
Bagza Super Engine Oil.
Man ta shaidi man Bagza, wallahi yana da inganci.
Bagza Super Engine Oil.
Mai inji dai na kokonto, ka saye shi ka dinga juyanka.
Bagza Super Engine Oil.
Ga 1 lita da 4 lita, ka saya daidai da ƙarfinka.
Bagza Super Engine Oil.
25 ma akwai lita, muna da diram diram duka.
Bagza Super Engine Oil.
Wanke inji, ƙarfin inji, laushin inji, Baya hayaki.
Sai Bagza. Engine Oil. Sai Bagza.
Bagza Super Engine Oil, Bagza Super Engine Oil.